بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايعك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan marice na Juma'a, 9 ga watan Almuharram a shekara ta 1447 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan 7 a shekara ta 2025 miladiya. A wannan tafsiri namu na mako-mako daga wannan masallaci mai albarka na Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacira a birnin Kano. In ba manta ba, darasinmu na mako 2 da suka shuɗe mun tike da ƙarshen aya ta 171, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa mathalul ladhina kafaru ka mathalil ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 172, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: ya ayyuhal ladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Kuma wannan shine darasinmu na 170 da na 55 a cikin sura. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
Malam ya ce wa fi ma ya ati, cikin abin da zai zo, bayanu ma ahalla li hadhihi al-ummati, akwai bayani na abin da Allah ya halatta ga wannan al'umma al-muslima, musulma, wa ma harrama alaiha, da kuma abin da ya haramta mata, min al-mat'umati, na daga ababanci. Wa tanbihun, kuma a ciki akwai faɗakarwa, annal ibadata, kan cewa ita ibada, la tuqbalu, ba a karɓarta, illa ba'da taqdimi aklil halali, sai bayan mai ita ya gabatar da cin halal. Ma'ana, in kana so kai ibada Allah ya karɓa, to ya zama kana cin halal. Matukar kana cin haram, to kar kai tsammani in kai ibada Allah zai karɓa, domin inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. To haka nan addu'a, yaso da dama zaka ga ka daɗe kana addu'a, buƙata ta ki ta biya, saboda kana cin haram. Matukar kana cin haram, to addu'a kama ba ta karbuwa. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. To da haka cikin ayoyin da aka karanta, wanda bayanin su zai biyo baya, saƙon da suke kunshe da shi kenan. Shine mala ya ce illa fi halid darurati, idan kaga mutum ya ci abin da ba halal ba kuma musulunci ya yarje masa ko ya kau da kai ya ƙyale shi, to sai fa in a hali ne na larurori. Qadara khasa fiha bi qadari hali, a irin wannan waje Allah ya yi masa rahusa, ya sauƙaƙa masa gwargwadon yanayin da ya samu kansa. Qala ta'ala, dan haka Allah madaukakin sarki ya ce: ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kulu, ku ci, min tayyibati ma razaqnakum, daga ababan halal wanda muka azurta ku da shi. Lafazin tayyibat, mala ya ce halalat, ana nufin ababe na halal. At-tayyibatu fil ma'akali wal mashrabi wal manakihi. An gane ko? Me yasa aka kawo kalmar tayyibat, wanda jam'i ne na tayyibatu, wanda kuma kalmar tayyibatu a nan ma'anarsa shine halalatu? Saboda a nuna maka halal ba iri ɗaya ba ne ba, halal yana da yawa. Akwai halal na abinci, akwai halal na abin sha, sannan kuma akwai halal na tufafin sawa, akwai halal na matan aure. To cikin waɗannan duk abubuwa da muka zana cewa akwai halal ɗinsu, to kuma akwai haram ɗinsu. Akwai haram na abinci, akwai haram na abin sha, akwai haram na tufafin sawa, akwai kuma haram na matan aure. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum, har izuwa ƙarshe. Da haka Allah ya ce ku ci daga daɗaɗa na halal na abin da muka azurta ku da shi.
Washkuru lillahi, kuma ku gode wa Allah, ai alama ahalla lakum, bisa ga abin da ya yi muku na halacci, ya halatta muku dangin halal, to ku yi masa godiya. Kalmar washkuru lillahi, ku gode wa Allah, fi'ilin shakara ya ta'adda bi nafsihi wa ya ta'adda bil harfi. Wani lokaci akan ce shakarahu ko a ce shakara lahu. Wa abuduhu washkuru lahu ilaihi turja'un. Washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Fadhkuruni adhkurkum washkuru li wa la takfurun. An gane ko? Da haka akan ce shakarahu ko shakara lahu ko shakartuhu ko shakartu lahu. Da haka Allah ya ce washkuru lillah, lalle ku yi godiya ga Allah. Malai ce alama ahalla lakum, bisa ga abin da ya halatta muku. Wa shukuruhu, abin da ake nufi da godiya ga Allah, ibadatuhu, shine bauta masa, bima yuhibbu, da abin da yake so, mimma anzala, na daga abin da ya saukar, ala rasulihi, bisa ga manzansa. Malai ce wa min zalika, yana daga dangin hakan, aklul halali, cin halal. Daka mai cin halal ma godiya yake ga Allah, domin Allah da ya azurta ka da halal kuma kake cin halal din, to cin halal din godiya ce gare shi. Allah da ya baka lafiya kuma kake masa sallah da lafiyar, sallar godiya ce gare shi na wannan baiwar da ya maka. An gane ko? Allah da ya baka ilimi kuma kake aiki da ilimin, aiki da ilimin godiya ce gare shi subhanahu wataala. To amma Allah ya baka lafiya kuma ya zama kana saba masa da ita, to wannan kuma kafirce masa kenan. Allah ya baka dukiya kuma ya zama kana aikin sabo da ita, to wannan kuma ya zama butulci gare shi kenan subhanahu wataala. To shine malai ce wa min zalika, yana daga godiya ga Allah din, aklul halali, cin halal. Wa huwa muqaddamun ala ghairihi fil amali, shi kuma cin halal shi ake gabatarwa akan dukkan wani abu wanda ba shi ba cikin dangogin ayyuka, wal istimali, da kuma aiwatarwa. Da haka Ubangiji ya ce ku yi hakan in kuntum iyyahu ta'budun, in da gaske Allah ne kuke bautawa. Ma'ana in kai da gaske mai bautawa Allah ne, to za a same ka kana cin halal. Amma ko da mutum yayi da'awar yana bauta Allah kuma kaga yana cin haram, to kawai da'awa ce ta baki amma bata kai zuciya ba. Domin maganar baki ba ita bace a bar yarda, abin da aiki ya nuna shine abin yarda. Wadda awi ma lam takun bayyinatun fa abna'uha adiya'u. Kowa zai iya cewa ni kaza ne, amma aiki ne yake tabbatar eh ko a'a. Da haka Allah ya ce in da gaske ku masu bautawa Allah ne, to lallai ku ci daga daɗaɗa kuma ku gode wa Allah ɗin subhanahu wa ta'ala. Malai ce ai qaddimu aklal halali, abin nufi ku gabatar da cin halal, ala ghairihi min al ibadati, akan dukkan wani abin da ba shi ba na daga ayyukan ibada. In aradtum an tukhassisu Allah bi ibadatikum lahu, in dai kuna so ku keɓance Allah da bautarku da kuke yi gare shi, to dole sai kun yi haka. Malai ce walamma kanatil halalatu, lokacin da halal ya kasance kasira, yana da yawa, la yumkinu hasruha, ba zai yi a iya iyakance abin halal ba a lokaci guda, illa bi mashakka, sai an yi jibin goshi. To da haka sai Allah zai gaya mana nau'uka dan su zama sample na bayani. Da haka zakara anwa al muharramati liqillatiha, to shine Allah zai gaya mana kishiyoyin halal wanda su ba su da yawa. Wato bisa ga rahama ta Ubangiji, idan yanzu da za a ce mana ku faɗi abin da yake haram da na halal, to za ka ga halal ɗin ba zai iyakantu ba, amma haram ɗin a taƙaice sai ka gama da shi. To wannan ya nuna maka yalwar rahamar Allah. Abin da ya halatta wa bayansa ya fi wanda ya mai haramta musu. Abin da ya yajje mana mu ci ya fi wanda bai yajje mana ba. Abin da ya yajje mana mu sa na tufafi ya fi wanda bai yajje mana ba. Abin da ya yajje mana mu aura na mata ya fi waɗanda bai yajje mana ba. Shi yasa duk su na haram ɗin ana iya ƙidanye su, amma na halal ɗin ba a ƙidanye su, suna da wahala. Ƙa'idar shine duk abin da ka lissafa haram sai ka ji babu shi a ciki, to shi yana cikin ina? Halal. Yanzu idan ka ɗauki ayar hurrimat alaikum ummahatukum har izuwa wal musanatu, zaka ga mata goma sha nawa ne? 14. To ashe duk wanda ba su ba, daga nan har malala gashin tinkiya, su suna cikin me? Halal. In banda wanda manzo Allah ya ƙara mana guda biyu, la tujma'u bainal ammati bainal mar'ati wa ammatiha wala bainal mar'ati wa khalatiha. Kaga in ka hada 16, to daga 16 fa 17, 18, 19, miliyan, duk wannan halal ne. To da haka wannan yana daga cikin rahama ta Ubangiji subhanahu wataala da ludufi da ya ga bayinsa, kamar yadda ya ce wa rahmati wasi'at kulla shay, rahama ta yalwaci dukkan komai.
Al-Imam Ibn Kasir ya ce wal aklu min al halali, mu sani cin halal sababun li taqabbuli du'a'i, sababi ne na karɓar addu'a, wal ibada, da kuma karɓar ayyuka na ibada. Duk mutumin da yake so da yayi addu'a Allah ya karɓa, to ya rinka taka tsantsan wajen abin da zai sa a bakinsa. Kar ka yadda ka ci wani abin da baka da tabbacin halaccinsa, sawa'an ta fuskar mallaka ko sawa'an ta fuskar halacci a kankin kansa. Abu ne ake kokonto halal ne ko haram, kar ka kai shi bakinka, sai ka zauna lafiya. Sai abin da ka tabbatar cewa halal ne, to sannan shi zaka kai bakinka. To matuƙar mutum zai kiyaye haka, da yayi ibada Allah zai karɓa, kuma da yayi addu'a Allah zai biya masa bukatarsa. Wannan sababi ne babba ba kaɗan ba, kamar yadda aya ta nuna kuma kamar yadda maganganun magabata da hadisai suka bayyana. To sannan Ibn Kasir ya ce wal ibada, haka nan ibada, kama annal akla min al haram, kamar yadda kuma cin haram yamna'u qabulad du'a'i wal ibadati, yana hana karɓar addu'a kuma yana hana karɓar ibada. Sai ce kama ja'a fil hadith alladhi rawahu al Imam Ahmad an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, kamar yadda ya zo a hadisin da Imam Ahmad dan Hanbali ya rawaito daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Qala manzon Abu Hurairah ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ayyuhan nasu inna Allaha tayyibun, ya ku mutane ku sani Allah mai tsarki ne, la yaqbalu illa tayyiban, baya karɓa aiki sai mai tsarki. Wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin, kuma Allah ya umarci mu'minai da irin abin da ya umarci manzanni da shi. Me ya umarci manzanni da shi shine cin halal, to su ma mu'minai ya umarce su da haka. Fa qala, Ubangiji ya ce ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim. Ya ku manzanni ku ci daga halal kuma ku yi aiki na ƙwarai. Kaga sai da aka gabatar da me? Cin halal, sannan maganar aiki na ƙwarai, domin cin halal shine a gaba. Kamar yadda a wannan aya ita ma ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, sannan washkuru lillahi. Cin halal shine a gaba, sannan ayyukan ibada. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya umarci manzanni da wannan, kuma ya umarci mu'minai da shi. Yace inni bima ta'maluna alim, kuma ku sani ni duk abin da kuke aikatawa na sani. Wa qala, kuma ya ce game da mu'minai ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗa na halal na abin da muka azurta ku da shi. Thumma zakara ar-rajula, to sannan sai manzo Allah dan buga misali ya ambaci labarin wani mutum yutilu safara, yana tsawaita tafiya, ma'ana kullun yana cikin halin tafiya, wanda mutumin da yake cikin halin tafiya yana dab da yayi addu'a Allah ya karɓa, domin yana daga cikin wajajen da ake addu'a Allah ya karɓa a lokacin da kake halin tafiya. Duba zuwa ga rauni na mai halin tafiya da kuncin yanayi da yake samun kansa, domin manzo Allah ya ce as-safaru qita'atun min al-azabi, tafiya wani yanki ne na azaba. Duk daɗin tafiyar da kake yi, duk a yanayin tafiyar da kake, duk abin sufurin da ka hau, sai ka ji zuciyarka ba ta da daɗi, ba kamar kana zaune a gidanka ba. To wannan damuwar kaɗai da matafi yake ciki ita take sa in ya roki Allah sai Allah ya karɓa, domin shi Allah yana amsa addu'a na musamman mutumin da yake cikin halin buƙata. Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. To da haka manzo Allah ya ambaci labarin wani mutum yana tsawaita tafiya, a sha'asa a gabara, kuma da alamar yana cikin mawuyacin hali, halin buƙata, halin da da ka gan shi zaka gane wannan yana cikin matsatsi. Ya muddu yadaihi ila sama, kuma yana ɗaga hannu zuwa sama. Mana yana lura da ladubban karɓar addu'a. Daga cikin ladubban karɓar addu'a, in za ka yi ka ɗaga hannu zuwa sama. Manzo Allah ya ce Allah yana jin kunya bawansa ya ɗaga hannu zuwa gare shi, amma ya bar shi ya sauke ba tare da ya biya masa buƙata ba. Da haka yana daga cikin ladubban karɓar addu'a, in kana so Allah ya amsa maka, in za ka yi ka ɗaga hannu zuwa sama. To amma shi wannan gashi duk da hakan, amma yayi yayi Allah ya ƙi karɓa. Ya rabbi ya rab, kuma gashi yana tawassuli da al-asma al-husna, sunayen Allah mafiya kyau, domin ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Daga ciki akwai Allahumma ko ya rabbi ko rabbana. Shi yasa zaka ga duk addu'o'in Qur'ani da haka suke farawa, ko dai Allahumma ko ya rabbi ko rabbana, a babin tawassuli da asma'illahi husna. To duk da haka shi wannan yana yi, amma an ƙi amsa masa. Kaga sabubba nawa ya hada na amsar addu'a? Uku manya manya. Yutilu safar, ash'asa akbar, yamuddu yadayhi ila sama, huɗu ma ya rabbi ya rabb.
Amma duk da haka sai aka ƙi karɓa. To me ya ja? Shine manzo Allah ya ce mat'amuhu haram. Abin da ya ja aka ƙi karɓar addu'ar, abincin da yake ci ne haram. Wa mashrabuhu haram, abin da yake shan ne ya zama haram. Wa malbasuhu haram, tufafin da yake sawa ne haram. Wa ghuzziya bil haram, an ciyar da shi da haram tun yana ƙarami, ma'ana haram ɗin ma shi gada yayi. Shine manzo Allah ya ce fa anna yustajaba lahu, ta ya za a amsa masa? Abinda wannan yake nunawa, yaso da dama matarka sai ta ibada a ki karɓa, ƴaƴanka sai ta ibada a ki karɓa, saboda ka ciyar da su da haram. Nakan ba za a karɓa ba, nasu ma ba za a karɓa ba. Naka an ki karɓa saboda ka jawo kanka, nasu an ki karɓa saboda ka ja musu. Wannan dai dan ya nuna mana tasiri na abin da mutum yake ci a cikinsa. Matuƙar wannan abu bai tsarkaka ba, to ibadarsa ba za ta zama karɓaɓɓiya ba, ayyukansa za su zamo marasa amfani. To kuma haka nan za ka ga tarbiyya ta gurɓace, ta lalace. Da yawan yaran da yau za ka gansu gurɓatattu ta fuskar tarbiyya, iyayensu sun ciyar da su da haram. Da yawan barayin gwamnati, ko mu ce maha'intan gwamnati, wannan ne abin da yake shafa su ba su sani ba. Ban ce duka ba, amma mafi yawancinsu sun sace kuɗin al'umma don su ji daɗi da su da 'ya'yansu. To sai Allah ya ɗebe musu albarka, sai ka ga 'ya'yan ba wanda suka tsana a duniya kamar iyayen. Su iyayen sun shiga duk halin da za su shiga, sun yadda su faɗa da Allah, sun yadda su ɗauki ƙalubalen azabar kabari na sata kuɗin mutane don 'ya'yan su ji daɗi, amma su kuma 'ya'yan ba ta su suke ba. Da haka mu yi hattara ƙwarai da gaske, mu kyautata nema, mu nemi albarka a wajen Allah. Ba yawan kuɗi shine kwanciyar hankali ba, albarka. Idan Allah ya baka ‘yan kaɗan ya sa maka albarka, ya fi ya baka mai yawan da babu albarka. Ka samu ɗan kaɗan na halal ya fi ka samu mai yawa na haram, wanda za ka kasa samun kwanciyar hankali, ka kasa samun zaman lafiya. To da haka dai wannan hadisi yana da fito mana da ma'anar wannan ayar. Hadisi ya gaya mana cewa sababin ƙin cin halal na jawo a ƙi karɓar addu'a. Aya kuma ta ce a ci halal. Idan ka haɗa su shine za ka fita da natija. Aya ta ce a ci halal sannan a bauta wa Allah. To mai tambaya zai iya cewa in ba a yi haka ba fa? To shi kuma hadisi sai ya ce in ba a yi ba Allah ba zai karɓa ba. Kaga bayani ya fito kenan. An fara rabi a Qur'ani, an cika rabin ame a hadisi, wanda ya nuna maka tare suke tafiya. Domin a Qur'ani kadai babu bayanin sakamakon wanda ya ci haram kuma ya bauta wa Allah. Idan mutum ya ci haram ya bauta wa Allah, mai Qur'ani ya ce masa? Qur'ani bai ce komai ba, ya dai ce a ci halal. Amma hadisi sai ya nuna idan ka ci haram ko ka bauta wa Allah, to ba zai karɓi ibadar ba. An gane ko? To da haka Ubangiji ya ce ya ayyuhal ladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ubangiji ya ce inna ma harrama alaikumul maitata, ku sani dai kadai abin da Allah madaukakin sarki ya haramta muku shine mushe. An gane ko? Kenan duk abin da ba mushe ba, Allah madaukakin sarki ya halatta mana mu ci. To amma mushe kuwa Ubangiji subhanahu wata'ala ya haramta mana cinsa, shine inna ma harrama alaikumul maitata, lallai Allah ya haramta muku cin mushe. Mala ya ce ai akluha, an haramta muku cinsa. Idhil kalamu fihi, domin maganar akan bayanin ci ake. An gane ko? Bayani ne na ci. To da haka harrama alaikumul maitata ai akluha. Wa kaza ma ba'daha, haka duk abin da aya ta jero wanda suka biyo bayan mushe, su ma duk magana ci ake. Shine mala ya ce wahiya su ne malam yadulluka shar'an, malam yu'zika shar'an, shine duk abin da ba zai cutar da kai ba a shari'ance. Sai ce wa ulhiqa biha bi sunna ma ubina min hayyin, sannan ta hanyar sunna an riskar da duk abin da yake mai rai ne amma aka yanki wani abu daga jikinsa, to wannan abin da aka yanka daga jikinsa ya zama mushe. Wato Larabawa a lokacin jahiliya suna da wata al'ada. Al'ada shine idan mutum ya ɗaure sa san ya ci ya ƙoshi ya girma, to shi kuma yana son ya ci nama amma baya so ya yanka sansa. To dabarar da suke sai su wa san operation, sai a je a yanka tozon san, sai a ɗan yanki wani nama sai a ɗinke, ko a yanki cinyar san, a buɗe cinyar san, sai a ɗan kwashi wani nama sai a ɗinke, a bar sa ya yi jinya ya warke. Su kuma sun ci nama, sun ci nama ba tare da sun kashe sansu ba.
Shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ubina min alhayy fa huwa mayyitun. Duk abin da aka yanka daga jikin dabba mai rai, to shi abin mushe ne, ba za a ci shi ba. Da haka yanzu in ka yanki jikin sa dan ka je ka dafa ka ci, in dai san yana da rai shi baka yanka shi ba, to wannan abin da ka ci daidai yake da ka ci mushe. To shine abin da malam yake faɗa a nan, ya ce ƙarƙashin wannan an riskar da duk wani abin da aka cira daga jikin dabba rayayya dan a ci, to shi ma hukuncin mushe ne da shi, ba za a ci ba. Sannan ya ce wa khussa minha as-samaku wal jaradu, kuma ta fuskar sunna an cire kifi, an cire fara, domin su waɗannan ba a yanka su. Da haka su sai sun mutu ake ci. Da haka mushen su baya cikin mushen da Allah ya ce inna ma harrama alaikumul maitata, an haramta muku mushe, banda mushen kifi, banda mushen fara. Mala ya ce fa fil khabari, fa fi khabarin ya zo a cikin hadisi, uhillat lana maitatani waddamani. Mazala ya ce an haramta mana mushe biyu da jini biyu. Mushe biyun nan sai ce as-samaku wal jaradu, fara da kifi. Jini biyu kuma wal kabid wad dihalu, hanta da saifa. Rawahu Ibn Majah wal Hakim, Ibn Majah da Hakim suka fitar. To kaga waɗannan abubuwan da sunna ta daɗa fitarwa daga aya, Qur'ani bai faɗe su ba, ko ta daɗa bayyanawa Qur'ani bai faɗe su ba. Wannan duk yana ƙarƙashin litubayyana linnasi, dan ka ƙara wa mutane bayani. Yanzu idan mutum bai yadda da hadisi ba, kawai sai ya ce duk mushe haramun ne, to kaga ba zai ci kifi ba, domin kifi mushe ne. Ba zai ci fara ba, domin fara me mushe ce. To sannan idan ya ce duk jini haramun ne, domin Ƙur'ani ya ce waddama, da jini, to nan ma ba zai ci hanta ba, kuma ba zai ci saifa ba. Waɗannan abubuwa guda biyu ko shakka babu jini ne su, amma suna daga cikin jinin da shari'a ta halatta a ci da nassin hadisi. Kamar yadda na faɗa, hanta, ko Bahaushe a karin magana yana cewa ba a raba hanta da jini. Yanzu da za ka ɗauki hanta ko ta me, ba sai ta dabba ba, ko ta mutum ce, a sa ta a cikin kwano, a samo muciya ko mabirgi a burga ta, za ka ga ta koma mai jini sosai sadidan. Da haka hanta asalinta jini ce. To da haka bata daga cikin jinin da musulunci ya ce kar a ci. To haka nan saifa, ita ma da za ka sa ta a kwano ka burga ta, za ta zamo jini. To da haka ita ma bata cikin jinin da aka haramta, domin ana cin saifa. An gane ko? To sannan sai kuma jinin shari'a ta ƙayyade ba kowane jini ba, banda jinin da ya biyo wuƙa. Ana nufin kai jinin da ya biyo wuƙa, banda jinin da yake jikin nama. Idan aka zo za a yanka dabba, in aka yanka ta ba jini yakan biyo ba? To a da mutanen jahiliya sukan taru wannan jinin. Idan suka tare shi suka bar shi ya sha iska, sai daskare, sai ya zama kamar hanta. Ko yanzu zaka ga a ƙauyukanmu wasu suna yin haka. Idan ka je kasuwannin ƙauye ko ka je tashoshin ƙauye, zaka ga masu tsire sun zo su ce maka ga hanta, tsinke zabgege, amma a ce maka ₦20. To kai kuma uban san banza sai ka ce a zuge tsinke 5. To ka sani jini kake ci ba hanta kake ci ba. Irin wannan jinin ne tare shi suke, sai su bar shi ya huce. Idan ya sha iska daskarewa yake. Kuma ko yanzu aka yanka dabba, jinin in ba a wanke ba ya sha iska, ya yake zama? Daskarewa yake zama kamar hanta. To wannan jinin shine jinin da Allah ya ce an haramta muku shi. Qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitatan aw daman masfuhan. Shine daman masfuhan. Daman masfuhan jinin da ya biyo wuka. Domin jini a jikin dukkan mai rai ko mai jini iri biyu ne, akwai jinin jijiya, akwai jinin nama. Yanzu idan ka ji ciwo haka zaka ga me? Jini ya fito. To irin wannan jinin ba shi ake magana ba na jikin dabba, shi wannan ana ci. Amma yanzu da za a tsinke jijiya, to jini zai biyo ta. To wannan jinin da yake biyo jijiya haramun ne cinsa, saboda dukkan wata cuta a jikin mai rai to jinin jijiya take bi. Duk wata cuta, irin muguwar cutar nan da take kisa, zaka ga a jinin jijiya take. Shi yasa in ciwo yayi ciwo ana so a yi maka magani, sai a yi maka allurar mai jijiya dan a samu cutar kai tsaye. To hikimar da yasa shari'a kenan ta ce idan za mu ci dabba mu yanka ta mu bar jinin ya zube, dan in tana da wata cuta, cutar da za ta iya illata ka in ka ci, to cutar za ta fita a jinin. Kai kuma sai ka ci Naman halak malak ba tare da wata cuta ba. To amma idan ya zama kana tarar wannan junan kana jinin kana ci, to ka sani duk cutar da ke jikin dabbar mummuna wacce za ta iya halakarwa yanzu ta fita daga jikin dabbar, kai kuma ka mai da ita jikinka. To wannan yana daga cikin hikima ta addinin Musulunci. To da haka Ubangiji subhanahu wataala da ya ce ya haramta mana mushe, kaga banda kifi da fara. Ya haramta mana jini, kaga banda abin nan, banda saifa, banda hanta. An gane ko? To da haka Ubangiji subhanahu wataala ce inna ma harama alaikumul maitata waddama. To wannan fitar da fara da kifi da fitar da hanta da saifa ya zo ne a sunna, bai zo ba a nassin Alqur'ani. Wannan kuma yake nuna maka dole ne ba zai yiwu a fahimci Qur'ani ba sai an hada da me? Hadisai. To dan da haka mala ya ce waddama da Allah ya ce da jini, ai almasfuha, ana nufin wanda yake biyo wuka, kama fil an'ami, kamar yadda ya zo a ayat suratul an'ami wacce muka karanta. To sannan Allah ya ce wa lahmal khinziri, kuma Allah ya haramta muku cin naman alhanzir. Alhanzir shine alade. Mala ya ce khussal lahab, a nan an keɓance nama da ambato, li'annahu mu'zamul maqsudi, domin shi aka fi nufata da ci. Amma a jikin dabba ai ba iya nama ba ne, akwai gurin guntsi, akwai ƙashi, akwai tantakwashi, akwai kitse. Amma Allah bai ce ba na haramta muku kitsan alade, na haramta muku ƙashin alade, na haramta muku tantakwashinsa, kayan cikinsa. Kawai sai ce na haramta muku nama. Wa lahamal khinziri, malamai suka ce domin naman shine jigo. In dai naman ya zama haram, to kashin ma haram ne, domin kashi baka raba shi da nama. Nama da kashi a dunkule suke. In dai naman haram ne, to kayan cikin ma haram ne. In dai naman haram ne, to kitsan ma haram ne. To da an kira nama ne saboda shine jigo, amma ana nufin dukkan alade haramun ne cinsa. Da kamala ya ce wa gairuhu taba'un lahu, abin da ba nama ba yana bima naman ne. An gane ko? To sannan a sunna manzo Allah yayi bayani ma har kitsan karara, domin a da mutanen da cikin abin da suke na amfani da alade da kitsan mushe, idan dabba ta mutu sai su ce to mun yadda yanzu cin ta haramun ne, amma kuma kitsan ta fa? Sai su fede ta, sai su cire kitsan, sai su ta tarawa, su jarka jarka, duro duro. Haka nan alade sai su ce mun yadda cin naman haramun ne, amma kitsan fa? Sai su tara su yi duro duro. To shi ma kitsan ba ci suke yi ba, sai su koma sai da shi. An gane ko? To shine a hadisi ingantacce manzo Allah ya ce qatalallahu yahud, Allah wadaran Yahudawa, lamma harrama alaihim shuhumaha, da Allah ya haramta musu cin kitse na mushe da kitse na alade da ire-irensu, sai ce akhadhuhu, sai suka rinka ɗiba, fa azabuhu, suka rinka narkawa, suka rinka tarawa, fa ba'uhu, suka rinka siyarwa, wa akalu thamanahu, suka koma cin kuɗin. Sai manzo Allah ya ba da ka'ida ya ce inna Allah idza harrama shay'an harrama thamanahu. To ku sani ka'idar Allah, in ya haramta cin abu, ya haramta cin kuɗin sa. Yanzu akwai da yawa daga cikin mu waɗanda ba sa cin mage, ba sa cin mushe, amma suna zuwa su sayarwa da wa arna, sai su ci kuɗin. To da kai da wanda ya ci mushe da wanda ya ci mage duk ɗaya. Akwai wanda ba sa cin karnuka, amma sai su sayarwa da kwalawa. Ba sa cin naman jaki, amma sai su sayar, sai a kaiwa wajen masu ci. To duk wannan da wanda ya ci da wanda ya siyar duk ɗaya ne. Wannan duk bayanin ya zo ne a sunna dan ka gane, domin ai ba cinya ba kafar baya, baka ci alade ba amma ka ci kuɗin alade, baka ci jaki ba amma ka ci kuɗin jaki, baka ci mushe ba amma ka ci kuɗin mushe. Me bambancin ka da wanda ya ci mushe? Wannan shine. To sannan Ubangiji madaukakin sarki ce wa ma uhilla bihi li ghairillah, da dukkan wata dabba da aka ɗaga murya wajen yanka ta da kiran sunan wani Allah. Ma'ana dabba ko halal ne cinta, ko ba mushe bace, ko sai da aka yanka, to matuƙar wajen yankan an ambaci sunan wani ba Allah ba, to haramun ne a ci. Ubangiji ya ce wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi wa innahu lafisqun. Kada ku ci dabbar da aka yanka ta da sunan wani ba Allah ba, domin ta zama fasikanci. Cin fasikanci ne, yankan ma fasikanci ne. An gane ko? To da haka ina dabbar da ake yanka ta da sunan dodo ko sunan gunki Ko sunan aljani wanda matsafa suke yi, haramun ne. To haka nan malamai suka ce wa ma uhilla li ghairillahi ko wa ma uhilla bihi li ghairillah zai shiga ƙarƙashin sa, koda da sunan Allah aka yanka dabbar, amma niyyar ba ta Allah bace, yankan an yi shi ne don wata manufar da Allah bai yarda da ita ba. Shine kaga kamar abincin mai Kirsimeti. An gane ko? Domin akwai mutanen da idan lokacin Kirsimeti yayi, Kiristoci sai su ɗauko dabbobi su kawo musu su yanka, su kuma sai su fake da wannan, ai liman ne ya yanka musu ma, da haka sai ya ci. To ko da liman ne ya yanka kuma sunan Allah ya kira wajen yankawa, to amma manufar yankan fa ba ta Allah ba ce, ta saɓan Allah ce. Da haka cin wannan haramun ne, kamar yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama suka faɗa. Athar ya tabbata daga uwar mumini Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, wanda Imam al-Qurtubi ya kawo, yace annaha su'ilat amma yadhbahuhu al-ajamu li ayadihim. An tambayi na Aisha game da abin da mutanen da ba Larabawa ba, baubayi masu addinai daban-daban, maguzawa ne, masu bautar rana, masu bautar wuta, masu bautar gunki, dangane da dabbobin da suke yankawa a lokutan bukukuwan addininsu. Fayahaduna minhu lil muslimina, sai su rinka bawa musulmai kyautar nama ko abinci wanda aka dafa da nama. Faqala, sai Aisha ta ce, ma zubiha lidhalika al yau, duk abin da aka yanka dan wannan rana, fala ta'kulu minhu, karku ci, wa kulu min ashjarihim, amma in abin da ba nama ba ne suka baku na kayan marmari ana ci. Kirista ya baka mangwaro ko tufa ko ayaba ranar Kirsimeti, ya halatta ka ci wannan. Amma ya baka abincin da aka yanka nama aka dafa da shi ko shi naman, to haramun ne wannan, ba za ka ci ba. Kuma wannan baya cin karo da faɗin Allah, al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Ubangiji ya ce a wunin yau an halatta muku dukkan dangin daɗaɗa, abincin Ahlul kitabi halal ne gare ku, abincin ku halal ne gare su. Malamai suka ce ana nufin abincin da ba a yanka da niyyar addini ba, abincin yau da gobe. Domin abincinsu na yau da gobe ana ci. Yanzu kana sha'awar wani amala ko wani abu ko wani teba daga wani rastauran na wata Ungozi, za ka iya zuwa ka ci. Amma fa abincin da ta dafa don bikin addinin ta, to wannan abinci ne na ibada. Manufar abincin shine wai murnar ranar da Allah ya haifi ɗa. Yanzu idan ka ci wannan abincin, kamar kai ma ka yadda da wannan aƙidan ne, kana goyon bayanta, kana taya ta. Wanda kuma ka'ida ce mu a addinin mu, wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Duk abin da zai taimaki barna, Allah ya ce kar ka taimaka a wajen yin sa. To duk lokacin da aka ce ana Kirsimeti, ana yanke yanke, ana ciye ciye, ana kaza, sai kai ma ka shiga ana yi da kai, to me bambancin ka da su kenan? Suna murna akan sabo, kai ma kana murna akan wannan saban, kuma saban da ba ƙarami ba, saban da girmansa da hadarinsa ya kai a ce sama da ƙasa ta rushe. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada. Yaso da dama da yawa daga cikin musulmi sukan samu kansu a cikin halin kunci dangane da wannan. Wani ya saba da Kiristocin, ya ce ai shi ma lokacin sallah ya musu kyauta suna karɓa. To kai addinin ka ne ya ce kar ka karɓi nasu, su ma in suna da nasu addinin su bi doka addinin su ma. Me laifinka? Saukin shine ka fito kai musu bayani, ni addini na bai yadda ba. To a nan ne kimar ka da darajar ka za ta fito, su kansu za su san kai ba shirme kake ba, kai kana da addini. Kuma sanadiyar wannan Allah kaɗai ya san wanda za su shiryu ta sanadiyar ka, in sun san kai kana kula da addinin ka kuma kana ba shi muhimmanci. An gane ko? To amma wani akan wai ya ɓata musu rai, akan su ji haushinsa, akan a ce shi bai waye ba, ya gwammace ya faɗa da Allah, ya shirya da bayan Allah. To wannan yana daga cikin samfur na hauka. Fa abgal wara man askhata al maula wa ardal abid. Mafi wautan mutane wanda ya yadda ya bata da Allah in dai zai shirya da mutane. Kuma ka gane, duk lokacin da ka juri ka saba wa Allah dan mutane su soka, to sai Allah ya jarabce ka da musiba guda biyu. Musibar farko, shi ba zai taɓa son ka ba. Musiba ta biyu, mutanen ma kuma ba za su so ka ba. Amma ka zaɓi kai faɗa da kowa ka shirya da Allah, to wallahi kowa kuma sai ya so ka. Domin Allah shi yake sa so kuma shi yake sa ƙi. In ya so a so ka sai an so ka, in ya so a ƙi ka wallahi sai an ƙi ka. Asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladhina adaitum minhum mawadda, wallahu qadir, wallahu ghafurur rahim. Da haka kar mu yadda dan mutane su so mu musaba wa Allah.
Mu fifita san Allah sama da san mutane, mu fifita yaddar Allah sama da me? Yaddar mutane. To da haka wannan shine abin da ya kamata mu fahimta. Ubangiji subhanahu wata'ala ya haramta mana cin abin da aka ɗaga murya wajen ambatansa da sunan wani Allah, ko aka yanka shi, ko da an ambaci sunan Allah wajen yankan amma manufar Allah bai yarda da ita ba. To da wannan ne malamai sukan yi ilhaƙin yanke-yanke na bid'a, su ma suna shiga ƙarƙashin wannan. Mutanen da suke yanke-yanke da sunan maulidi, haramun ne ka ci abin da suka yanka. In dai ka yadda bid'a haram ce, to yankan da aka yi dan bid'a shi ma me? Haramun ne. Domin alwasa'il laha ahkamul maqasid. Da hanyar da aka bi aka je waje, to hukuncin hanyar hukuncin inda aka je. Yanzu tafiya zuwa sallah mecece? Wajibi ce ko ta farilla? To kaga zuwa sallah shi ma yakan zama me? Wajibi. Domin ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajib. To da haka wannan shine abin da malamai suka faɗa, kuma wannan shine abin da ka'idojin ilimi suka tabbatar. Ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajib, ma la yatimmul haramu illa bihi fa huwa haram, ma la yatimmul makruhu illa bihi fa huwa makruh, ma la tatimmul bid'atu illa bihi fa huwa bid'a. Ka'ida ce ta ilimi, faqis ala zalika. In kai baka faɗi wannan gaskiyar ba, to su kuma masu maulidi za su zo su ce maka alawar da aka sha a wajen maulidi kashinta ma duk wanda aka yi kashin a gonarsa tsiro ya fito aka ci ɗan aljanna ne. To saboda kai baka yi musu geji ba, to su bari su baza. Domin na ga wani daga cikin masu maulidi ya ce, ko masu ɗariƙa ya ce, mutum ya karɓi wuridin ɗariƙa, ya karɓa ko bai yi ba, sai ya kama tafiya, da ya kama tafiya sai mutuwa ta riske shi ya mutu akan hanya. Da ya mutu ba a ga gawarsa ba, sai ya riɓe a wajen, tsutsa ta ci naman jikinsa, ciyawa ta fito a daidai inda naman jikinsa ya riɓe, sai dabba ta ci ciyawar, kai kuma sai aka yanka dabbar kaci, to kai ma ɗan aljanna ne. To dan Allah wannan in akwai ɗan arubta lamba ɗaya, akwai wanda ya kai wannan? Ai ba wata arubta da ta kai wannan. To ba abin mamaki ba ne ba, an gane ko? Ba abin mamaki ba ne ba dan wani gama gari a TikTok ya faɗi wannan, rubuce yake a cikin littafi. Domin Shehu Ibrahim caye rubutunsa ma in ka gani kai ɗan aljanna ne. Wa inna khututi lil anami sa'adatun, ya ce rubutuna ma duk wanda ya gan shi ɗan aljanna ne, ba wai fa shi ba, rubutunsa ma. To haka ne ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fil jannatil khuldi bila buhtani, duk wanda yake so na ko wanda ya taba gani na to dan aljanna ne, kuma ba ƙarya nake ba. Ba maganar ya shaida Allah ilaha illallah anna muhammadar rasulullah, ya tsaida sallah, ya ba da zakka, ya haji, ba wannan. Wa man yuhibbuni wa man yarani, duk wanda yake so na kuma ya ganni. To a nan ne sai ka ce da su kenan Shehu ya fi annabi, sai kuma su ce maka a'a. A to a buga lissafin a gani mana. Abu Jahal bai ga annabi ba, dan aljanna ne? Abu Lahab bai ga annabi ba, dan aljanna ne? Walid dan Mugira bai ga annabi ba, dan aljanna ne? Ashe ganin annabi ma baya mai da mutum dan aljanna sai yayi me? Imani. Yanzu ko baka ga annabi ba, in kayi imani da shi, kayi aiki na gari, kai dan me? Insha Allah dan aljanna ne. To amma shi Shehu bai sa wannan ka'idar ba, sai su zo su yi falsafa, sai su ce a'a, ai yana nufin wanda ya gan shi yayi imani. To shi shehun waye ce in an gan shi an yi imanin za a ganin na me? Shi sharaɗin ganin a ina aka samo shi? Babu, babu. Wanda kuma wanda suke yin wannan sharhin ƙarya suke yi, almajiran Shehu na kusa ca suka yi walau ra'ahu kafuru, ko kafuri ne ya ga Shehu dan aljanna ne. A satin nan nake ganin wani ya rubuta a TikTok ya ce wallahi duk mai ƙin Shehu wallahi kafuri ne. Duk mai ƙin Shehu. Bai fai bayanin ƙiyayya ba, akwai wanda Shehu zai iya cuta, masumi ne, zai iya cin kuɗin wani, in ka ji haushinsa dan wannan sai me? Akwai wanda za su iya neman aure da Shehu ya kada Shehu, ko Shehu ya kada shi, shi ma ya zama kafiri saboda ya kada shi.
Kuma wannan shiriri ta ce, ka je ka duba a tarihi, akwai littafin Hayatu Gausi Zaman, rayuwar Shehu Ibrahim aka rubuta a ciki, wani mutumin Zaria ne ya rubuta. A cikin tarihi farkon wanda shehun ya fara faɗa da shi yayansa Khalifa Abdullahi Muhammad. Babban ɗan gidansu shehun shine ya gaji babansu, kuma da shehun suka rinka faɗa har a ƙarshe shehun dole sai da ya bar garinsu ya koma ya je ya gina Madinatu Kaulaha. To shi ma wannan kenan kafiri ne saboda yana kin Shehu? To kaga wannan ba daidai ba ne ba, wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Da haka ya kamata mutane su dawo cikin hayyacinsu, su sani addinin Allah ba wasa ba ne. Waɗannan maganganun na wasa da ake shigar da su addini su ne suke taimakawa wajen rikitar da wasu daga cikin mutane, musamman masu ƙaramin ilimi, musamman masu ƙananan ƙwaƙwale. An ɗauki addini gaba ɗaya an tare shi akan bin wani, wanda wannan wani ba Allah ba, ba manzon Allah ba, ba Allah ne aiko shi ba. Wannan ko shakka babu kuskure ne. Shehu bawa ne daga cikin bayin Allah, inda ya daidai ya dace, inda ya kuskure ka roƙa masa gafara Allah, shikenan. Kafin sa ana addini, bayan sa an ci gaba da addini. Yadda addini bai zama wajibi kafin sa ba aka yi babu shi, to haka bayan sa ma ba zai zama wajibi a addini in babu shi a ce addini bai cika ba. Mu fahimci wannan, wannan shine matsayin kowane shehi a duniya. Domin baya cikin kalmar shahada, baya cikin rukunin musulunci, ko da shi ko babu shi musulunci ya cika. Guda ka mu fahimci wannan. Ubangiji ya ce wa ma uhilla bihi li ghairi llahi, mala ya ce aizu biha alasmi ghairihi, wanda aka yanka da sunan wani ba Allah ba. Wal ihlalu, kalmar ihlal rafa'u sauti shine daga murya. Wa kanu yarfa'unahu inda dhabhi li alihatihim, mutanen jahiliya sun kasance suna daga murya a yayin yanka dabba ta hanyar kiran sunayen gumakansu. To da haka wannan sai ya zama yana cikin abin da Allah madaukakin sarki ya haramta a ci. A nan wa ma uhilla bihi li ghairillah, aka gabatar da bihi akan me? Ismul jalala li ghairillah. To amma ayat suratul Ma'ida, hurrimat alaykumul maitatu wad-damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairillahi bihi, bihi din ta zo a ƙarshe, li ghairillahi ta gabace ta. Amma a nan ayat Baqara sai da bihi ta zo sannan li ghairillahi ta zo. An yi taqdimi da ta'khiri. To wannan shine tasriful ayat. Duk saƙon ɗaya ne, amma ƙur'ani yakan canja salon magana don kar a ƙosa, kuma don iya zance, don fasahar zance. Domin kamar yadda na sha gaya muku, baya daga cikin fasaha ka rinka yawan maimaita kalma. Duk daɗin kalma in ka yawaita maimaita ta, to sai ta zama ba ta da daɗi. In ba kai wasa ba ma sai a sa maka suna da ita. Muna makarantar sakandare haya Islamic, akwai wani malaminmu da kalmar ya'ani ya'ani ta kama bakinsa, inda zai yi larabci sai ya ce ya'ani ya'ani, shikenan muka sa masa suna Malam Ya'ani. Kamar a turanci ne zaka ji wani oke oke ta kama bakinsa sai ya zama oke, I mean I mean ta kama bakinsa sai ya zama I mean. Ina fata an gane. To ko da kalma ce wacce take da ma'ana kuma ma'anarta mai kyau ce, amma yawan nanata ta yukhillu bil fasaha, ya ci karo da fasaha da azancin zance. To da haka Qur'ani baya maimai, sai kaga labari iri guda ne, amma a nan ya faɗe shi da salon zance kaza, a can kuma sai jirkita salon zancen, amma dai duk saƙon ɗaya ne. Wato tare da haka kuma wani ƙayi na Qur'ani, sai kaga duk lokacin da aka canja zancen kuma sai wata ma'ana mai daɗi ta shigo. Kaga a can an ce wa ma uhilla li ghairillahi bihi, a nan kuma wa ma uhilla bihi li ghairillah. Malamai suka ce duk ɗaya ne, da abin da aka ɗaga murya bihi wajen yanka shi li ghairillahi ga wani Allah, amma wa ma uhilla bihi li ghairillahi, da abin da aka ɗaga murya da niyyar yanka shi li ghairillahi ga wani Allah. Da haka waɗansu malaman suka ce nan ana nufin an ɗaga murya da kiran sunan wani Allah wajen yanka. Wasu kuma suka ce a can kuma an yi niyyar yanka shi ba dan Allah ba, ba dan abin da Allah ya ce a yanka dan shi ba, amma kuma an kira sunan Allah. To kaga kenan duka biyun dai laifi ne, in an yi hakan dabba ya haramta a cita. Ubangiji ya ce fa mani turra, to duk waɗannan abubuwa da muka haramta muku, idan mutum ya samu kansa a halin kunci da tsanani da buƙata, shine ai alja'athu darura, larura ta tirsasa shi ila akli shay'in mimma zukira, zuwa ga cin wani abu daga abin da aka ambata, fa akalahu sai ya ci, ghaira bagin, Ba mai niyyar cin ba, ma'ana mutumin da ya ci mushe ba dan yana sha'awar mushe ba, a'a, sai dan matsatsin da ya samu kansa a ciki na rashin abinci, na rashin wanda zai bashi, na rashin rancen da za a ranta masa ya siya, ko kuma ga kuɗin siyan ba abincin, ko ba abincin ga kuɗin siyan, ko duka biyun babu, kuma babu ma abincin na halal, ko da ba za a bashi ba, ko da bai da kuɗin siya. Domin idan akwai abincin amma ba za a baka ba, kuma baka da kuɗin siya, to duk da haka malamai suka ce ba za ka ci bashi ba, ba za ka ci mushe ba. To a nan ya za a yi? Suka ce sai ka kwata da ƙarfi, kuma ka kwata ka karɓa ka ci da ƙarfi, ka ci banza. An gane ko? Domin hadisi ya tabbata wani sahabi ya sami abincin wani a lokacin da ya rasa abincin ci, sai ya ci. Bishiya ce ta dabino ko ta wani kayan marmari ya gani ta wani, yana tsananin jin yunwa, bai da kuɗin siyan abinci, babu wanda zai ranta masa, sai wannan dabinon kawai sai ya ci. Yana ci, mai dabinon ya gano shi, ya zo ya cikume shi, ya shaƙe shi, ya kai shi gaban Annabi. Sai manzo Allah ya ce, me ya faru? Sai ya faɗa ya ce, yunwa nake ji, bani da kuɗin siya, sun ƙi su bani, ba kuma abincin da zan koda rance, to sai na ga dabinon sa na ci. Sai manzo Allah ya ce, saka shi, kai baka bashi ba, kai baka ranta masa ba, kai baka taimaka masa ba, sannan kuma ya ci ka kamo shi. Manzo Allah ya ce sake shi, kuma ya ce a je a auna masa abinci a bashi ya tafi. Shi yasa wannan shine fatawar Imam Malik cewa idan mutum ya samu abincin ci, ko da ba za a bashi sadaka ba, ko da ba za a bashi rance ba, sai ya dabara ya ce a zubo mai, in ya gama ci zai ba da kuɗin. Da ya gama ci kawai zakara ya bashi sa'a ya tafiyarsa. To amma a ka'ida suka ce idan ya je ya samu kuɗi kuma dole ya dawo ya yi me? Ya biya. Amma a wannan lokacin in ya ce a ranta mai, ba za a ranta masa ba, in ya ce a bashi sadaka, ba za a bashi ba. To sai wannan dabarar. Kuma in an kama shi aka dake shi a wannan lokacin, an zalunce shi. Abin da ake yi idan an kai mutum kotu ma irin wannan, su alƙalai sun san wannan hadisan, su sai su raba gaddama. Akwai wani wanda aka kama shi ya saci tukunyar tuwo ko gari ne a wajen niƙa, aka kai shi kotu, aka faɗi ƙararsa da komai. Kafin a kai shi kotu, su 'yan sanda sun bincike shi, sun caje shi, har sun kai shi an ɗaure shi, sun sa shi a sel. Amma ƙarshe da maganar ta je kotu, aka kawo shi gaban alƙali. A nan Kano aka yi abin ba da daɗewa ba. Aka ce alƙalin ya fashe da kuka, kuma ya ɗau kuɗi ya bashi, ya ce bai kamata mutumin da yake cikin wannan halin wai har ku kama shi ba. To wannan shine abin da yake rubuce a cikin littattafan musulunci saboda tausayi da jin kai. An gane ko? To da haka Ubangiji ya ce fa man dura, wanda yake cikin halin tsananin buƙata sai ya ci waɗannan abubuwan da da muka ce haram ne cin su, to fala isma alaihi, bai da laifi. An gane ko? Kalmar ghaira bagin, ba mai nufin ya ci ba. Wasu malamai suka ce ghaira bagin ba wanda ya fita dan ya je wani abu na laifi ba. An gane ko? Domin suka ce albaghyu bi ma'ana az-zulmu, to baghi bi ma'ana az-zalimu kenan. Akwai mutumin da ya fita dan ya je yayi zalunci, kamar wanda ya fita dan ya je yayi fashi da makami, ko wanda ya fita dan ya je yayi kidnapping, ko wanda ya fita dan ya je yayi me, yayi bandit, irin barayin dajin nan. To yunwa tana iya kama su a cikin dajin in ba su yi sa'a kama wani ba. To a irin wannan halin malamai suka ce ba za su ci mushe ba, domin su tafiyarsu ta saban Allah ce, ba za a yi musu uzuri na su ci mushe ba. To haka nan hatta masu yawon ƙwallo, sapotan yan ƙwallo, wasu malaman suka ce da ƙasaru, an gane ko, da cin mushe, da duk waɗannan abubuwan da shari'a ta sauƙaƙa wa matafiyi, su ban da su, saboda tafiyar su safaru ma'asiya ce, safiya ce ta saban Allah. To amma akwai malaman da suke ganin a'a, har su a cikin rangwamen saban su daban, sannan saukin da shari'a kuma ta yi musu in sun samu kansu a cikin halin kunci shi kuma daban. Mala ya ce ghaira bagin, kalmar ghaira bagin ɗin nan nusiba alal hali, an mata nasaba ne a matsayin hali, ai hala kaunihi ghaira bagin. Wa sahibu haddamiru, sahibul hali lamiri ne fi fi'il, wanda yana cikin fi'ili mahzufin da aka shafe, taqdiruhu, yadda za a kaddara shi, ai fa akala, faman ittura hala kaunihi ghaira bagin fa akala, to fala isma alaihi, ai idh huwa qaidun fil akli, domin wannan shine qaidi na cikin halin iddirar din. Ma'ana fa akala mutarran ghaira bagin, to fala isma alaihi. Sannan wala adin, kuma bai zamo adin mai ƙetare iyaka ba, shine mu'tadin alal muslimina, dan ta'adda da yake zaluntar musulmai, bi qata'i tariqi, ta hanyar tare hanya, to shi ma wannan Ko yana cikin jin yunwa, ko ya rasa abinci, ko zai kai ga ya mutu, malamai suka ce ba zai ci mushe ba saboda wannan ka'idar. Waɗansu malaman kuma suka fassara gaira adin ba wanda ya ci sama da buƙata ba, ma'ana ko da mushen zaka ci, ko giyar zaka sha, ko naman aladen zaka ci a halin tsananin buƙata, to ba a yadda ka cika ciki ba. A'a, ka ci daidai yadda yunwar za ta rabu da kai, ba za ka mutu ba. Domin ci mataki mataki ne. Akwai cin kar ka mutu, an gane ko? Akwai kuma cin ture ni, ka ci ka ƙoshi, irin cin da mutane suke wa abincin gida, abincin halal, wanda za ka ga mutum ya ci tuwo, ya ci tuwo, a wajen sai dai ya kife ya bacci. Irin cin da yara suke yi ƙanana su kasa tashi, ko? Domin za ka ga yaro in aka sake shi yana irin wannan cin, wani lokaci in ya ci ya ci, tashi ma ba zai iya ba, sai an kama hannunsa. To shine ake cewa cin ture ni, sai dai ya ce baba tuye ni, wai ma'ana kwantar da ni kenan, saboda ba zai iya tashi ba. To da haka malamai suka ce haramun ne a irin wannan cin, ko da mushen za a ci, ko da a halin larura ne kuwa, sai dai ka ci gwargwadon yadda ka fita daga barazanan mutuwa. To sai dai malamai suka ce idan da tafiya a gabanka, tafiyar da kana tsammanin ba za ka cimma gari ba, kuma larurar ta yunwa za ta iya dawo ma, to ba cika ciki za ka yi ba. In ka ci, ka ci iya abin da yunwa ta rabu da kai yanzu, to sai ka sa sauran a jaka a matsayin guzuri, sai ka ci gaba da tafiya. To idan kana tafiya, kana tafiya, sai yunwa ta sake tasowa, in ka samu abinci sai ka yarka ci wannan abincin. Amma in baka sake samun abinci ba, mushen ka yana tare da kai, sai ka sake dan gutsura ka ci, shi ma banda cika ciki. To kaga wannan yake nuna maka dai uzuri irin na shari'a da kuma tausayi irin na Ubangiji subhanahu wataala. Allah ba son mu yake da mu mutu ba, so yake mu rayu. Bai tsananta mana ba, ya sauƙaƙa mana. Yuridullahu li yukhaffifa ankum wa khuliqal insanu da'ifa. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraj. Domin in Allah so yake mu mutu, to ba zai halatta mana irin waɗannan abubuwan ba. Kawai da mun shiga yunwa sai ya bar mu mu mutu. To amma Allah ba haka ba ne ba. Wannan yana nuna maka tausayin Ubangiji. Ubangiji ba mu mugunci ba ne subhanahu wata'ala. Ina fata an gane. To da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce fa man turra ghayra bagin wala adin, ai fa akala fala isma alaihi. Duk wanda ya shiga halin tsananin buƙata, ba ɗan ta'adda ba, ba mai ƙetare iyaka ba, in ya ci abubuwan da aka haramta masa, to babu laifi a gare shi. Inna Allaha ghafurur rahim, lallai Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne. A wata ayar sai ya ce fa man turra fi makhmasatin ghayra mutajanifin li ismin fa inna Allaha ghafurur rahim. Duk wanda yunwa ta matsa shi, ghayra mutajanifin li ismin, ba mai karkata zuwa ga aikin sako ba, an gane ko? To fa inna Allaha ghafurur rahim, ya sani Allah mai gafara ne mai jin kai. A nan malamai suka ce a ayoyin guda biyu da muka kawo ta nan da cikin suratul ma'ida, babu fa akala, kawai ta aka yi famani turra ghaira bagin wala adin, can famani turra fi makhmasatin ghaira mutajanifin li ismin. To lalle akwai fi'ilin fa akala, shafe shi aka yi, dole magana ba za ta ci gaba sai an me, sai an kaddara shi. Domin ba kawai kana shiga halin buƙata shikenan baka da laifi ba, a'a, sai in ka ci mushen. In ka ci mushen to shine ba laifi. Me yasa ba laifi? Saboda halin buƙata. Daidai da faɗin Allah ne, faman tatawwa'a, faman kana minkum maridan aw ala safarin, wanda ya kasance mara lafiya daga cikin ku ko yana halin tafiya, fa iddatun min ayamin ukhra, to kawai kwanaki na azumi sun hau kansa. A'a, ana nufin fa afdara, sai in ya sha azumi, to fa iddatun min ayyamin ukhra, to sai rama iya kwanakin da ya sha na azumi a wasu kwanakin na daban. Daka a nan akwai abin da ake kaddarawa wanda an shafe shi, an gane ko? Daka sai a kawo fa'un sai ta wakilce shi. Wannan fa'un din a ilimin balaga ita ake kira da fa'ul fasiha. Fa'ul fasiha. Asalin zancen faman kana minkum maridan aw ala safarin fa afdara fa iddatun min ayyamin ukhra, faman itturra ghayra bagin wala adin fa akala fala isma alayhi, faman itturra fi makhmasatin ghayra mutajanifin li ithmin fa akala fa inna Allaha ghafurur rahim. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce faman itturra ghayra bagin wala adin fala isma alayhi. Malai ce ai fi aklihi, babu laifi a gare shi cikin cin mushe da yayi ko cin naman alade ko makamancin haka.
Inna Allah, lallai Allah, gafurun, mai yawan gafara ne, li auliyaihi, ga masoyansa, rahimun, kuma mai jin kai ne, bi ahli da'atihi, ga masu yi masa biyayya, haisu wasa'alahum fi zalika, ta yadda ya lauta musu a haka. Malai ya ce wa kharajal baghi wal adi, amma mai wuce gona da iri ko dan ta'adda ya fita daga cikin wannan hukunci. Wayul haqu bihi ma kullu asin bi safarihi, kuma duk wani mai sabo sanadiyar tafiyarsa, to shi ma ana riskar da shi da bagin da adin. Da haka shi ma in yana cikin halin kunci da tsanani ba zai ci mushe ba, ko da zai kai ga mutuwa. Malai ce kal muqatil, kamar wanda yake yaƙar musulmai, wal abiki, ko kuma bawan da ya guje wa ubangidansa. Fala yahillu lahum aklu shay'in min zalika, su waɗannan bai halatta gare su ci wani abu daga haka, malam ya tubu, matukar ba su tuba ba. Wa alaihi Maliku, bisa ga wannan fatawa Imamu Malik yake. Wa yajuzu aidan indahu lil mutarri, kuma ya halatta har ila yau a wajen Imamu Malik ga mai tsananin buƙata, ay ya akula maitata, zai iya cin mushe, wa yashba, kuma ya cika ciki, wa ya tazawwad, har ya riki guzuri. Amma idza stagna anha darahaha, idan kuma ya samu abin da zai wadatar da shi, to sai ya yarda wannan ragowar mushen da ya ɗauka. An gane ko? Sai Allah ya ce ni.
إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد.
Malam ya ce wa hadha innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinat. Ubangiji ya ce lalle waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar na bayanai, ay yaktumuna nasu, suke ɓoye wa mutane, wal huda, kuma suke ɓoye wa mutane shari'a. Sai ce ka ayatin rajami, kamar ayar rajamu, wa na'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, da sifofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To nan ana nufin Yahudawa, kamar yadda ruwayoyi da yawa suka nuna, domin Yahudawa su ne waɗanda suka ɓoye ayoyin rajamu da suke cikin Attaura, hakanan kuma suka ɓoye sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suke cikin littattafansu, kamar yadda Allah ya ce allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamuna. Waɗanda muka ba su littafi sun san bayanin annabi da sifofinsa kamar yadda suka san ƴaƴan da suka haifa a cikin su. To amma sai dai wa inna fariqan minhum, da yawa daga cikin su, la yaktumuna al-haqqa, suna ɓoye gaskiya, wa hum ya'lamuna, alhalin sun san gaskiyar gaskiya ce. Gaskiyar da ake nufin suke ɓoyewa shine gaskiyar annabi da kuma gaskiyar Qur'ani da kan cewa shine annabin ƙarshen zamani. An gane ko? Wannan aya ta yi kama da wacce ta gabace ta, sai dai bambancin a nan innal ladhina yaktumuna ma anzalallahu minal kitab, a can kuma innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinat, ko a baya. Da haka wannan ta biyun muke fasarawa ba ta bayan ba. Innal ladhina yaktumuna ma anzalallahu minal kitab, kaga nan an ce alkitab, can kuma sai aka ce ma anzalna minal bayyinati wal huda. Da haka alkitabu a nan shine albayyinatu, shine kuma alhuda a can. Malai ce ai alqur'ani shine dai alqur'ani min alahkami, dangane da abin da yake kunshe cikin sa na hukunce hukunce. Wa yashtaruna bihi thamanan qalila, kuma suke siyar da shi da kuɗi ɗan kaɗan, min duniya, na duniya. Ma'ana dan abin da za a ba su na duniya sai suke ɓoye gaskiya. To malamai suka ce an ce da shi ɗan kaɗan ne saboda idan ka haɗa da duk abin da za a baka na duniya dan ka yi ba daidai ba, da kuma ladan da in ka yi daidai ɗin Allah zai baka a lahira, to wannan na duniyan ɗan kaɗan ne. Saboda shi abu komun yawansa in zai ƙare sunansa ne kaɗan. To shi ku abin duniya komun yawansa mai ƙarewa ne. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kullu shay'in halikun illa wajha lahu al-hukmu wa ilayhi turja'un. Da haka duk abin da ke duniya ƙarau ne, shi ku abin da ke lahira dawwamamme ne, baya ƙarewa.
To shi yasa silai 5 ɗin lahira, in akwai silai 5, ta fi duk kuɗin duniya, domin duk kuɗin duniya zai ƙare, ita kuma fa ba za ta ƙare ba. Abin da yasa malamai sukan yi wannan bayanin saboda kada wani ya ɗauka cewa to ashe kenan inda za a baka farashi mai tsoka wajen ka ɓoye gaskiya, wannan ba laifi ba ne. A'a, in an baka ɗan kaɗan ne shine laifi. To ba haka ake nufi ba. Ko nawa aka baka dan kai ba daidai ba, to wannan abin da ka karɓa, ka karɓi ɗan kaɗan, ma'ana ka karɓi mai ƙarewa, ka rabu da mai yawa. Ko mai yawan nan ko mun ƙanƙantarsa na lada, domin shi ba zai ƙare ba. To irin masu yin wannan aiki, Ubangiji subhanahu wataala ya ce ula'ika, irin wannan, ma ya'kuluna fi butunihim illa nar, ba komai suke ci a cikin su ba sai wuta. Saboda me? Saboda a lahira Allah zai maida abin ya zame musu wuta a cikin su, ya kona su da shi. Li'annaha ma'aluhum, domin wutar ita ce makomarsu da duk abin da suka ci din baki ɗaya. To sai malamai suka ce wannan yake nuna maka illa da haramci da muguncin cin rashawa ko cin dukkan wani abu da mutum zai ci wanda zai zame masa shine farashi na ya saba wa Allah. An gane ko? Wani doka aka sa, wani ya baka kuɗi don ka bashi dama ya karya, wani abu aka ce kar a yi, wani ya baka kuɗi don ka bashi damar a yi. Duk irin wannan sun shiga ƙarƙashin wannan. A'a, wani ɗaukan aiki za a yi, wani bai cancanta ba, ya zo ya ba da kuɗi ya sayi ƙofar, shi ma ya shiga ƙarƙashin wannan. Duk ya shiga wa yashtaruna bihi thamanan qalila. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya haramta wannan, kuma ya sanya hakan ya zamo azaba ga masu yi. Ma ya'kuluna fi butunihim illa nar. Malamai suka ce a Qur'ani kakaf zunubi biyu ne ko abu biyu ne Allah ya ce mai ci in ya ci ya ci wuta balbal. Wannan shine na farko, cin hanci da rashawa ko dukkan wani abu da za a karya ka'ida dan a baka kuɗi, musamman ta addini. To ula'ika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar. Abu na biyu sai dukiyar maraya. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. To sai a sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, ya ce allazi ya'kulu aw yashrabu fi aniyati adh-dhahabi wal fidda innama yujarjiru fi batnihi nar jahannama. Duk mutumin da yake ci ko yake sha a kwano ko kofi na zinare ko na azurfa, to ya sani wutar jahannama yake zazzagawa cikinsa. Domin duk abin da ka ci a kwanan zinare ko ka sha a kofin zinare ko ka ci a kwanan azurfa ko ka sha a kofin azurfa, to ranar lahira wannan abin sanadiyarsa Allah zai saka wuta. Da ka za a mai da abincin da ka cin a cikinka ya zama wuta, a rinka ƙona ka da shi. An gane ko? To wannan yake nuna mana lallai yin hakan abu ne wanda yake mara kyau, da ka sai mu kiyaye. Ubangiji ya ce wala yukallimuhum Allahu yawmal qiyama, kuma masu irin wannan laifi a lahira Allah ba zai yi magana da su ba, ghadaban alaihim, saboda fushin da yake da su. To kaga cewa ba zai magana da su ba a ranar lahira ya nuna a ranar lahira Allah yana magana ko zai yi magana, amma akwai wasu nau'in mutanen da su ba zai magana da su ba. Domin inda ba dan yana magana ba, to ba za a ce ba zai musu magana ba. Inda man asali baya magana shikenan, amma ba zai yi magana da su wana ba ya nuna in ba su ba fa zai yi magana da wasu. An gane ko? To kuma wannan ya tabbatarwa da Allah sifar magana, Allah yana magana. To in ku Allah yana magana, akwai maganar Allah kenan. Qur'ani maganar Allah ce, At-Taura maganar Allah ce, Linjila maganar Allah ce, Zabura ma maganar Allah ce. Wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'amana. Kalam Allah a nan Qur'ani ake nufi. Afatatma'una ay yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah. Kalam Allah At-Taura ake nufi, dan da Yahudawa ake magana. To sannan idan Allah ya so yana magana ko a duniya ko a lahira, kuma in yi magana ana ji ana fahimta. Yayi magana da Annabi Musa, wa kallama Allah Musa takalima, falamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzuru ilayka. Yayi magana da Annabi Adamu, ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna, qala ya Adamu anbi'hum bi asma'ihim. An gane ko? Yayi magana da mala'iku, wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Yayi magana da Annabi Ibrahim, wa nadainahu ayya Ibrahim qad saddaqta ru'ya inna kadhalika najzil muhsinin, da ire-iren su. To amma sai dai ka sani maganar Allah ta ganin dama ce, domin sifa ce ta fi'ili.
Ita sifa fi'iliya ikhtiyariya, Allah yana yin ta ne in ya ga dama. Idan ya ga dama zai magana, in bai ga dama ba ba zai ba. Ba mai tirsasa shi, kamar yadda haka dukkanin ayyukansa suke. Allah ba a tirsasa shi, in ya ga dama ya, in ya ga dama ba zai ba, subhanahu wata'ala. To da haka malamai suka ce idan Allah ya ce ba zai magana da masu cin hanci da rashawa ba, ba zai magana da masu ɓoye gaskiya ba, to in kana da hankali da tunani, ko ba a gaya maka ba, sai ka fahimci ashe kenan marasa ɓoye gaskiya Allah zai magana da su, marasa cin hanci da rashawa Allah zai magana da su don ya girmama su. Domin idan ya zama bai yi magana da wa'yancan ba, su ma wa'yancan sai bai yi magana da su ba, to ai abin ya zama duk ɗaya. Me bambanci kenan? Kamar yadda ya ce ba zai ga kafirai, ba za su gan shi ba, to bai ce kuma mumine, ko bai ce kai mumine za su gan shi ba, ya kamata ka gane kenan mumine za su yi me? Za su gan shi. Domin in kafirai ba su gan shi ba, mumine ba su gan shi ba, to me bambancin su kenan? Babu. To amma ka'ida ita ce duk abin da Allah ya yi wa kafirai a matsayin azaba, to kishiyarsa yake wa muminai a matsayin rahama. Duk abin da ya hana kafirai a matsayin azaba, to kishiyarsa yake wa muminai a matsayin me? Rahama. Idan ya ce kafirai ba za su gan shi ba dan azaba, to muminai za su gan shi dan rahama. Idan ya ce ba zai magana da kafirai ba dan azaba, to zai magana da muminai dan me? Dan rahama. Ina fata an gane. To da haka Ubangiji ya ce wala yukallimuhum Allahu yawmal qiyamati, Allah ba zai magana da su ba a ranar alkiyama, wala yuzakkihim, kuma ba zai tsarkake su ba daga zunubansu, ya wanke su. Mala ya ce yutahhiruhum min danasi zunubi, shine ba zai tsarkake su ba daga daudar zunubai. Walahum azabun alimun, kuma azaba mai radadi tana nan tana jiran su. A wata ayar ya ce wala yukallimuhum Allahu wala yanzuru ilaihim yawmal qiyamati wala yuzakkihim walahum azabun alim, a Ali Imran kenan. To haka nan a sunna manzo Allah ya faɗi wasu laifuffuka da me yin su shi ma yana da irin wannan narkon. Allah ba zai magana da shi ba, Allah ba zai kalle shi ba, Allah ba zai wanke shi daga laifuffukansa ba. Manzo Allah ce salasatun la yukallimuhum Allah yawmal qiyamati wa la yanzuru ilaihim wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Mutum uku Allah ba zai magana da su ba ranar lahira, ba zai kalle su ba, ba zai wanke su daga zunubansu ba, kuma azaba mai raɗaɗi tana jiran su. Allah ya tsare mu. Na farko sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ailun mustakbir, talaka mai girman kai. Duk girman kai laifi ne, amma na talaka ya fi muni. An gane ko? Wai ina abin yake? Maye ya ci jariri. Ya ce ina abin yake? Idan mai kuɗi ya yi girman kai, to ai da nerarsa aljihunsa. Daman ɗabi'ar wadata takan ɗan sa ka rinƙa jin kai ɗin nan ba dama. Kalla innal insana la yadaga an ra'a istagna. Amma babu kuɗi a banki, babu a bankaɗe, sai girman kai, sai hura hanci na me? To wannan ya fi fusata Allah. Duk girman kai Allah yana jin haushinsa, amma ya fi jin haushin girman kan talaka. Da haka mu kiyaye. Inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah baya son mai takama, baya son mai alfahari, musamman mara kwabo. Na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shaykhun zanin, tsoho kuma mazinaci. Duk zina Allah baya son ta, amma zinar saurayi tana da ɗan gwanda-gwanda, saboda a lokacin akwai mai ƙarfin sha'awa na samartaka. Amma wani zaka samu ya tsufa tukub, sai ya sha maganin ƙarfin maza sannan zai tafi zina. To na me? Yau a labaran da muke ji a gari akwai tsofaffin mazinatan da saboda yadda zina ta huda su, su yanzu gabansu ya daina tashi fa, ba sa iya saduwa da mace, amma kawai sai su tara 'yan mata guda biyu, su sa yaran su nemi junansu, su ɗauki kuɗi su ba su. Zinar ta riga ta ƙi su, gaban ya mutu, duniyar ta yi musu gwatsan kyanwa, amma ba su daina ba. Wanda a irin wannan lokacin kamata a ce ka koma ga Allah, ka tuba. To irin wannan Allah yana jin haushinsu sama da yadda yake jin haushin dukkan wani mazinaci a duniya. Na uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shugaba makaryaci. Gwamna ne, sarki ne, ciyaman ne na lokal gamman, shugaban ƙasa ne, shugaba makaryaci. Me yake sa ai ƙarya? Ko dai neman abin duniya ko tsoron ka a cutar da kai. To shi gwamna me yake tsoro? Duk taskar jiha a aljihunsa take. Shine chief security. Shugaban ƙasa wa yake tsoro? Duk taskar ƙasa a hannunsa take. Shine chief security. To kuma duk da haka ya ƙarya? To.
Wannan ƙaryar tafi bawa Allah haushi, in ya tashi kama mai ita baya masa da wasa. La yukallimuhum Allahu yawmal qiyama wa la yanzuru ilaihim wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Allah ya tsare mu. Ubangiji ya ce ula'ika, irin wa'annan, allazina ishtaraw ad-dalalata bil huda, su ne wanda suka sayi bata da shari'a, ma'ana suka zaɓi bata akan shari'a. To sai Allah ya ce sun saya, domin asalin shi ciniki musanye ne, ka bayar a baka. To shi ma duk wanda ya san ga gaskiya ya batta ya ɗauki bata, to kamar ya musanya batan ne akan me? Shiriyan ne da bata. To shi kuma a ka'ida duk mutumin da kaga ya ɗauki wani abu ya bayar dan a bashi wani abu, to ya nuna maka shi abin da ya karɓa ya fi abin da ya bayar soyuwa a wajensa, kuma ya fi kima a wajensa. Yanzu da ka tafi kanti sai ka ba da ₦10 sai aka baka sabulu, wannan ya nuna a wajenka sabulu ya fi me? Ya fi ₦10. Shi yasa ka yadda ka ba da shi a baka, ka ba da ita a baka shi. To duk mutumin da ga hujjoji na shari'a amma ya basu ya ɗau ɓata, to ya nuna shi a wajensa ɓatar ya fi so sama da shari'ar. Kamar yadda wanda ya siyayya ya nuna abin da ya bayar na kuɗi ya karɓi wani abu na kaya, kayan ya fi so sama da mai kuɗin. To wannan shine, shi yasa Allah ya ce ishtaraw dalalata bil huda. To sannan malamai suka ce sau da dama Allah yakan buga mana misali da siye da siyarwa, saboda siye da siyarwa abu ne wanda ɗan adam ba zai rayu ba sai da shi. Kasuwanci kenan, an gane ko? Shi yasa hatta ayyukan addini sai Allah ya kira su da misalai na kasuwanci. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilihi, har zuwa ƙarshe. Inna Allaha ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna, har a ƙarshe sai ya ce fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bihi wa dhalika huwa al-fawzul azim. Da ka ishtaraw ad-dalalata bil huda wal azaba bil maghfira. Ubangiji madaukakin sarki ce sun sayi bata da shari'a, to sannan kuma sun sayi azaba da gafara, ma'ana sun zaɓi azaba akan gafara, ta yadda suke yin aikin da sun san azaba zai kai su, suka bar yin aikin da sun san kuma shi zai kai su zuwa ga rahama. To wannan ya nuna sun zaɓi azabar ne akan rahama. Malai ce akhadhuha badalaha, sun karɓe su a matsayin musanyan su fi duniya, tun daga nan duniya. Daka wal azaba bil maghfira al mu'adda lahum fil akhirah, sun zaɓi azaba akan gafara wacce aka tanada musu a lahira, law lam yaktumu, inda ba su koye gaskiyar ba. To shine sai Allah ya ce fama asbarahum ala nar, mamakin jure wasu akan wuta. Kalmar fama asbarahum, asbar din a nan fi'ilu ta'ajjubi ne, ma'ana kayi mamakin haƙurinsu akan wuta. To me ake nufi da haƙurinsu akan wuta? Abdullahi dan Abba zai ce wallahi ba haƙuri suke akan wuta ba, domin wuta ba a haƙuri akan ta. Abinda ake nufi, ka yi mamaki na yadda suka zaɓi dagewa da jurewa akan ayyukan da za su kai su wuta, amma suka ƙi su dage su jure akan ayyukan da za su kai su aljanna. Domin ayyukan da za a je wuta sai an jure ake yin su, su ma ayyukan da za a je aljanna sai an jure ake yin su. Sallah in baka daure ba ba za ka iya yi ba, kuma ita za ta kai ka aljanna. Imani in baka daure ba ba za ka iya yi ba, kuma shi zai kai ka aljanna. Azumi in baka daure ba ba za ka iya yi ba, kuma sai an yi shi ake aljanna. Shi yasa Allah ya ce wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa alal khashiyin. To haka giya in ana shan ta za a je wuta, kuma sai an daure ake sha. Wani lokaci zaka ga wanda zai sha giya sai ya rance, ya jure a bishi bashi, amma ya je ya saba wa Allah ya shiga wuta. Zina, wani akwai wanda zinan ma bashi yayi, ana bin sa bashi. Kai akwai giyar da ake ban labari saboda rashin daɗinta masu sha sai sun toshe hanci. Kamar kai ne ka zo wucewa ta wajen kashi, kaga sai ka yi toshe hanci, za ka wuce kuma da me? Da sauri. Amma shi haka zai kai kansa mashaya, a kawo giyar ana toshe hanci ana tura ta ta baki. Fama asbarahum alanna. Ubangiji ya ce kai mamakin yadda suke haƙuri akan ayyukan da za su kai su wuta, amma sun gaza su yi haƙuri akan ayyukan da za su kai su aljanna. Ba wai ana nufin in sun shiga wuta suna jure mata ba, ita wuta ba a jure mata, ba irin wutar duniya ba ce. Wutar duniya da duk wata azaba da ka sani ta duniya ana jure mata. Ka gwada ka gani, yau idan yaro ne ka dake shi, gobe ka dake shi, jibi za ka ga kukan da zai maka bai kai na jiya da shekaran jiya ba, saboda yanzu ya fara me? Sabawa, ya kangare. Za ka je na yau ba dai bulala ba ce ma yi.
Saboda ita azabar duniya ana jure mata. Kuma ka gwada ka gani, yanzu da wuta za ta ƙona ka a nan wajen zai yi tauri. To yanzu inda za a sake kawo ta a ɗora, ba za ka ji zafin irin na me na farko ba, saboda ka jure, wajen ya goge, ya saba. Mutumin da yake ayyukan wahala, lokacin da ya hannunsa ya ɗori ruwa ya yi zafi ya kanta, idan ya sake zuwa zai yi aikin ba zai ji zafin ba, saboda yanzu ya yi me? Ya saba. To ita azabar duniya ane mata haka, amma ita azabar lahira ba a yi mata haka. An gane ko? Domin ita azabar lahira duk abin da zai sa ka saba da ita ɗauke shi ake yi. In ƙonewar fata ne da dafewar fatar da bushewarta, sai a ɗaye maka, sai a yi wata. Innal ladhina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim naran kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. To da haka Allah ya ce fa ma asbarahum ala nari. Mala ya ce ai ma ashadda sabrahum, mamakin abin da ya tsananta haƙurinsu. Wa huwa ta'jibun, wannan mamaki ne Allah yake bayarwa lil mu'minina, ga mu'minai, min irtikabihim mujibatiha min ghairi mubala, ta yadda kafirai ko masu saba wa Allah suke aikata ayyukan sabo ba tare da sun damu ba. Wa illa, in kwa ba dan haka ba, fa ayyu sabrin lahum, ina wani haƙuri tattare da su? Da ka fa ma asbarahum ala nari, ma af'alahu ko af'il bihi min af'ali ta'ajjubi. Da ka fi'ili ne na ta'ajjubi, ba wai siga ce ta mubalaga ba, domin ita ma tana zuwa ala wazni af'ala. An gane ko? Ubangiji ya ce zalika bi anna Allaha nazzala alkitaba bil haqqi. Zalika ay allazi dhukira, duk wannan bayani da aka ambata, min aklihim nara, na cin su da suke ga wuta a cikin su, wa ma ba'dahu, da abin da ya biyo baya da Allah ya ce ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa nara. To duk abin da aka faɗa daga nan zuwa baya me ya ja? Sai Allah ya ce bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqqi, saboda Allah ya riga ya saukar da littafi dan bayanin gaskiya. Me yasa aka ce a ranar lahira abin da suka ci zai zama wuta? Saboda a duniya an gaya musu kasu ci. Me yasa aka ce Allah ba zai magana da su ba, ba zai tsarkake su daga zunubin su ba, kuma suna da azaba mai raɗaɗi? Saboda tun a duniya ya gaya musu bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqq. Malai ce bil ahkami thabita, domin Allah ya saukar da Qur'ani da bayanin hukunce hukunce tabbatattu, muta'alliqun bi nazzala. Kalmar bil haqqi din tana da alaka da nazzala, ai nazzala bil haqqi. Ubangiji ya mala ya ce faktalafu fihi, amma suka saba haka, haifu amanu bi ba'dihi, suka yi imani da shashi, wa kafaru bi ba'd, suka kafirce wa shashi. Wa innal ladhina ikhtalafu fil kitabi, lalle haqiqa waɗanda suke saba wa Qur'ani, bidhalika, ta hanyar aikata waɗancan abubuwa da aka hana. Mala ya ce faqala ba'dhum sihrun, har waɗansu ta kai suna cewa Qur'anin dabo ne, wa ba'dhum shi'run, wasu kuma suna ce masa waƙa ne, wa ba'dhum kahana, wasu kan ce shirbicin bokanci ne. To duk wanda suke wa Qur'ani wannan, kai koda baka faɗi haka ba, amma ka ƙi ka bi hukunce hukuncen Qur'ani, lafi shiqaqin ba'id, zaka samu suna cikin matsanancin saɓani. Duk mutumin da zai ƙi bin abin da Allah ya saukar na Qur'ani da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to maganar ya samu haɗin kai tsakaninsa da mutane ba zai taɓa ba. Ijunansu ba za su haɗa kai ba, ballantana da waninsu. Domin abin da kaɗai yake haɗa kan mutane ba haɗa bakinsu ba, shine bin abin da Allah ya ce. An gane ko? To kaga duk wanda zai yi da'awar cewa kowa yayi abin da ya ga dama amma a zo a haɗa kai, to kamar ginawa yake yana rusawa, ba zai yiwu ba. Ba wani wanda zai iya haɗa kai da wani in ba a ƙa'idar imani da Allah da imani da manzon Allah ba. Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu shahadu bi anna muslimun. Shine Allah ya ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Duk wanda ya yi imani da irin abin da ku kuka yi imani da shi, ana nufin annabi da sahabbai. Duk kowa a duniya yau ya auna imaninsa, abin da ya yarda da shi da abin da sahabbai suka yarda da shi. Idan ya ga haka ne, to an kama hanyar haɗin kai. Amma in ni na yarda da abin da sahabbai suka yarda da shi game da haƙƙin Allah, game da haƙƙin manzo Allah, kai baka yarda ba, to maganar mu haɗa kai bata taso ba. Kuma ko an ce za a haɗa kan, wallahi kan ba zai haɗu ba, sai dai baki ya haɗu. To shi kuma Allah ba so yake mu haɗa baki ba, so yake mu haɗa kai, mu rinka magana da zuciya guda. Abin da nake faɗa har raina shi kake faɗa har ranka. Ba ina faɗa da baki amma zuciyata ta san ƙarya ba ce, kai ma kana faɗa da baki amma zuciyarka ta san ƙarya kake. To wannan haɗin baki ne, kuma wannan ba inda zai je. To da haka Ubangiji ya ce wa innal ladhina ikhtalafu fil kitabi lafi shiqaqin ba'id, daidai da fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq Fasayakfikahum Allahu was samiul alim. Dhalika bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqq wa innal ladhina ikhtalafu fil kitabi lafi shiqaqin ba'id. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.